Soya. Likita gana kuma soya. Soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Ga shiri domin kuma soya.
Soyayya.
Tsarin soyayya ku koya.
Soyayya.
Ga shiri mai daɗi babu ƙarya.
Masoya.
Likitan masoya na ku ne. Soyayya.
Likita gana kuma soya.
Soyayya.
Likita ne na kuma soya. Soyayya.
Alaikum, barkanmu da safiya karo na biyu kenan. Fatan mun waye gari cikin koshin lafiya, sannan mu da sake saduwa da ku a daidai wannan gaba da muka saba kawo muku wannan shiri na likitan masoya daga nan gidan rediyon Garanti a cikin al'umma mai yada shirye-shiryen ta kan mita 94.7 a zangon FM a wannan safiya ta Lahadi 26 ga wata na Yuli a shekara ta 2020 kenan. A Malam Doguwa, barkanka da asuba.
Masu saurare, barkanmu da asuba, da fatan mun waye gaji cikin ƙoshin lafiya.
Gari ko gaji? Ko sanyi kake ji? To bara kashe maka wannan abar. Naga kana dan mammatse jiki, to ke ma je ki huta. Masu sauraron mu, yau a wannan safiya mutumin yayi wa ita Shamsiya kofi. Ina ganin ta yi dogon zango yau. Yau ba za mu kasance da ita Shamsiya Abdullahi ne fa ba cikin wannan shiri na likitan masoya. Ni dai Kamal Umar Kurna tare da shi Abdullahi Sandoguwa, mu ne za mu kasance da ku a daidai wannan lokaci tun daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na safiyar wannan rana. Fatan dai an waye gari cikin koshin lafiya, kuma za a ci gaba da kasancewa da hasken al'umma Guarantee Radio a daidai wannan lokaci ta cikin shirinmu na likitan masoya. Malam Abdullahi, ya aka kwana?
A lafiya kalau, kuma ka san yanayi kwana biyu ana ta
Marka marka.
Marka marka.
Ana ta marka. Ƙasar ruwan jiya na Allah ne ya taimake ni bai tsula ni ba. Na sha da kyar amma. To masu sauraron mu, kamar yadda aka sani dai, wannan shiri ne da kan yi duba akan dukkanin wani abu da yake da jibi da lamari na soyayya tun daga tushe har zuwa kan rayuwar aure, wanda duk da dai ma'auratan suna korafin cewa muna ware su, to ba ware su muke yi ba, so muke a gyara abin tukunna. Muna nan tafe kuma zuwa kanku, amma dai yanzu tushen abu muke ƙoƙarin ganin an dube shi ta yanda za a yi ƙoƙarin rage, domin ba za a ce za a magance ba ga baki ɗaya, a dai rage matsaltsalu da suke faruwa a cikin lamarin nan na soyayya, wanda za ka ga soyayya zaƙi cakwai, amma da an ɗan yi nisa kuma sai ka ga an fara tauna maɗaci.
Sai ta koma ɗaci ɗaci bajau ake cewa.
Sai ta koma ɗaci bajau. Bari mu gayyato mawaƙi mu na farko, Faruk M Inuwa, a cikin waƙarsa mai taken lamarin su, mu ɗan shakata da waƙar tasa. Idan muka dawo akwai sakonnin nan na soyayya, fatan za a dakace mu.
Wayo masoyiyata, farin ciki na, shi lamarin so haka yake, in ka san masoyi sai ka riƙe. Yau zuciya ta so ya tike, yayi mamaye jini ya lage. Dan na yi dacen wacce nake marari da san aurenta nake, zakin zumar so ya furake, binnan magauta sai mahaƙe, inuwar masoya za mu fake, watakila nan sa'ar mu take, alkawarin juna mu riƙe, dan hararai na babi yake, ki tsaya garin ni zana da ke, duk inda zan je zani da ke, ki taho a dama nawa kike, kin zama ni kuma na zama ke, zan so a kullum tare muke, duba a kai nake yacce nake, ki ga daga jiki da zuba ya jike, zo ki tabbata min naki nake, kai ni duniyar yan aran ki nake, daga ke garan kuma sai da ke, ba na biɗar wata bayan ke, ke ma a dan nake sa silke, garkuwar ki ni kuma za ki riƙe, naga ko kamata ɗaya da ke, ko da sana'a dan ki nake, zan so a yau auren mu da ke, ko yaushe ni begen ki nake, duk mintuna kewar ki nake, gurbi na zuciya zo ki cike, ni dai guri na babu yake, ƙalubale a gare ku nake, mata ina tamkar ki take, ina mai irin halin.
To a gaishe da Faruk M Inuwa a cikin wannan waƙa ta san mai taken Lamarin So, wanda hakika a doguwa ka ji irin baituka da ka jeranta a cikin wannan waƙa.
Ka san shi Faruku medium ne.
To.
To yan baitocin nasa su ma za ka ji a hakan suke zuwa.
Su ma 'yan ƙananu ne.
Eh.
To dogo, yana ganin duba da tuni kusan minti 10 ta kubce mana, bari mu tafi kai tsaye makarantar sakonnin nan na masoya albashi. Idan muka dawo sai mu tunkari shirin nan ka'in da na'in domin a tattaunawa kan abin da ya tara ma daidai wannan lokaci. Gare ka.
To Kamal, wannan saƙon yake cewa amincin Allah ya tabbata ga wanda hasken ta yafi na tauraro, wadda muryarta take da daɗin sauraro. Daban kike a cikin mata idan sun jero. Idan muna tare bana jin wani tsoro, domin na tabbata za ki bani tsaro. Babu abin da zai taɓa ni ko da sauro. Don haka ke nake so in auro. Ki zamo mata gare ni har mu haifo yaro.
To fa, wannan kamar baitin waƙa doguwa. Ai ji ne yana ta karewa da ru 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 ru.
Ƙarshe ya ce Allah ya bar mu tare.
To ɗan ƙarami mai ta saƙonan doguwa.
Amincin Allah ya tabbata ga wanda haskenta ya fi na tauraro, wadda muryarta take da daɗin sauraro. Daban kike a cikin mata idan sun jero. Idan muna tare bana jin wani tsoro, domin na tabbata za ki bani tsaro. Babu abin da zai taɓa ni ko da sauro. Don haka ke nake so in auro.
To fa.
Ki zama matata har mu haifo yaro.
Na gode.
Allah ya bar mu tare.
To. A wannan saƙon daga taska ka ya fito kenan doguwa, ko kuwa daga wata taska ne na? Eh, ai na ji abin ne ba na wasa ba ne.
Wannan saƙon daga wata taska ce ta Al'amin Sha'ibu Hamza, wanda shi ma mai fashin baki ne akan al'amuran da suka shafi soyayya da ƙauna.
To ina ganin bari in karanto sako na ɓangare na, wanda ina ga yau ni zan wakilci mata kenan.
To madalla.
To idan a matsayin ki na mace zaki rubuta sako, sai ki fara da sako kamar haka, amma dai ina ganin tunda a matsayin na namiji na rubuta shi, ina ganin kawai za a tafi a namijin. In ya so idan kin je ya miki daɗi sai ki mai da shi lamirin zuwa ke ce zaki amfani da shi. Sakon ya ce, mun samu shi ne daga dandalinmu na WhatsApp, sai dai dan gyare-gyare da aka mishi. Ya ce ke ce wadda take sarrafa fushi da damuwata ya zuwa farin ciki, annishuwa da sanya murmushi akan fuskata. Kin zama wata, wato kin zama wata ta musamman a rayuwata. Ina son ki so mara iyaka. Barkanki da safiya zaɓina. Ke ce wadda take sarrafa fushi da damuwata ya zuwa farin ciki, annishuwa da sanya murmushi akan fuskata. Kin zama wata ta musamman a rayuwata. Ina son ki so mara iyaka. Barkanki da safiya zaɓina. To wannan shine sako na ɓangare na, wanda idan mace kika ji ya miki daɗi zaki iya mai da lamirin shi ya zama na mace, sai ki tura shi ya zuwa ga abin ƙaunarki, wanda hakan zai ba da kala sosai. Wannan dogon saƙon mu na biyu.
To wannan yake cewa sako ne na barka da safiya. Kamar yadda kowace bishiya kan yi rassa a sama kuma ta yi saiwa a ƙasa, haka sanki ya mamaye dukkanin jikina. Ina son ki don Allah. Barka da safiya. Wato kamar yadda kowace bishiya kan yi rassa a sama kuma ta yi saiwa a ƙasa, haka sanki ya mamaye dukkanin sassan jikina. Ina son ki don Allah. Barka da safiya. Za ka iya karawa da my love, my beautiful, my one, my precious, my.
My precious, my one ɗin nan akwai damuwa a cikin Ka san mata, idan ka je ka ce my one, kuran da wata ta my two za ta zo kuma, to kaga.
To ai my one ɗin a wannan lokacin ne.
Wannan saƙon namu na biyu ya ce ko da muna nesa da juna, gangar jikina ce kawai ba ta tare da ke hobbina, amma tunanina, ruhina da gangar jikina suna tare da ke, domin kuwa ni naki ne har abada hayati. Barka da safiya amaryata.
Ko da muna nesa da juna, gangar jikina ce kawai ba ta tare da ke hubbina. Amma tunanina, ruhina da gangar jikina suna tare da ke, domin kuwa ni naki ne har abada hayati. Barka da safiya amaryata. Wannan shine saƙonmu na biyu wanda yake cewa ko da muna nesa da juna, gangar jikina ce kawai ba ta tare da ke hubbina, amma tunanina, ruhina da gangar jikina suna tare da ke, domin kuwa ni naki ne har abada hayati. Barka da safiya amaryata. Waɗannan su ne jiran saƙonninmu na wannan makon wanda a daidai wannan lokaci a muka karanto muku su, kuma za mu gayyato Nura Network a cikin waƙarsa mai taken soyayya ta da ke mu ɗan shakata alabashi. Don muka dawo doguwa za mu ci gaba da yin sukuwa da zamiya
akan san yau an ce kwana za a sha.
Eh, a'a, ba kwana ta abun nan ba, irin kwanan nan da idan zaka tafi Lagos a ce akwai kwanan mutuwa.
Akwai kwanan mutuwa. Ka san wani ya ce mun shi fa yana nan ya tara yadda za a sha kwanan nan da masoya.
Wato batu ne wanda muna faɗa shi, kowa in zai yi wa kansa adalci daga mazan zuwa matan.
Na'am.
Sun san gaskiya aka faɗa. Amma mazan sun ƙi jinin shi.
Eh, sun ƙi jini, ba sa so.
Maza sun ƙi jinin shi, ba sa so.
Musamman irinmu.
Au, kai ma ka ƙi jinin shi?
Yan suwaga suwaga.
Magana ta domin Allah, abinda wanda ina tunanin watakila wannan sukuwar da zamu yi akan da zamiya da zamu yi akan wannan batu zai iya sun yi mana lokaci mai tsawo. Maganar da zamu tattauna a yau, wannan kwanan mutuwar da muka ce za a sha a soyayya. Wanda yawanci ita ya kamata a ce idan an zo sha 'yan mata su kalle ta da kyau. A sha ta yanda in aka sha ta za a rayu.
Yawwa. Stiyari yana hannu.
Stiyari yana hannu.
Burki.
Saboda daga lokacin da aka fara soyayya, matakin farko da muka faɗa zuwa mataki na biyu, to stiyari yana hannun mace. Domin yadda ta ake nema kuma amincewa ta ake da buƙata. Idan an samu ta amince, to so ake ta bada haɗin kai ai abin da ya soyayya ta sa ta tafi.
To ina ganin
duk wannan lokacin steering yana a hannunta.
Kafin mu shawo waccan kwana, mu shawo kwana da Nura Network ɗin tukunna.
Ka ji na fara sakin.
In ya so sai a sha ta gaba ɗaya.
Masu mu ga Nura Network su maka mai taken soyayya ta da ke. Idan muka dawo insha Allah za mu shiga waccan kwana. Fatan za a dakace mama fa maza sai dai a yi haƙuri. Eh, idan za a dan buɗe aiki.
Kwarai kuwa.
Eh, mata kuma sai ku yi aiki da Da lura.
lura. Ko a yi guzuri mafi alkhairi.
A dakace mu.
Soyayya ta da ke zana fara kin je sahiba ta taho zo mu zauna.
Soyayya ta da kai zana fara kace sahibi na taho zo ka hasken raina.
Na kasance cikin yawan tunani kullum, masoyiya ta auren kishi nake yin fata. Kin sani zuciya da ke kaɗai ta aminta, sahibata na rasa ki sai makabarta. Kina are har bacci ko zan ci abinci, soyayya ta bi jini da jijiya har hanji.
Soyayya ta da kai zana fara kace sahibi na taho zo ka hasken raina. Fahari na da kai nake ta yi ɗan gata, zuciyata na baka a cikin ta ka kwanta. Farcin so a kanka ne kawai zan furta, ba ni tsoron ganin ƙwayar ido na magauta. Ginshiki na na baka rayuwa ta kaji.
Ba ta so babu ja kawai ce aure, idan muka yo gida da za a kai ki tare. Ba kishiya akan ki za na janyo kyaure, sai mu zauna a gida biyi ta wasan tsere. Za na kawo ɓaure kan na baki na bare, masu keta zagar su kan kisan bana ji bana ji.
To a gaishe da Nura Network Saraki kenan a cikin wannan waƙa ta sami takin soyayya ta da ke. A fatan an ji daɗin wannan waƙa, kuma Malam Doguwa mun zo daidai gabar da zamu sha kwanan nan. Amma kafin mu sha kwanan ya kamata mu dan tunatar da masu sauraron mu irin a yanda aka faro tafiyar tun makon da ya gabata, wanda muka ce a wannan mako idan aka zo akwai kwanar da za a sha, wanda muke fatan 'yan mata za su yi aiki da lura daidai wurin wannan shan wannan kwana, samari kuma a yi haƙuri.
Idan ka san ba shirya wa aure kai ba, baka tashi da gaske ba, to kar ka tafi neman kwarewa.
Na'am.
Eh, kar ka tafi neman kwarewa nan domin
Idan kwarewa yake buƙata ya rinka sauraron shirin likita.
Yauwa, idan ka tafi neman kwarewa, kana kai ka san cewa watakila za ka yi shekara 5, 7, 10 nan gaba ma kafin ka tunkari aure da gaske. Amma a yanzu a shekarun da yake kila yana da 'yan mata sun fi guda huɗu.
Ka je kana baje rayuwar wasu na adadin waɗannan shekarun.
Ya je yana Na adadin wannan shekarun. To kai ma ka san cewa ƙarya kake, ba aure za ka yi ba.
Eh, kuma ba daidai kake ba.
Eh, kuma wadda ka je gun nata kake cusa mata soyayya ka take son ka kamar ta cire kanta ta baka. Ita kana tunanin ba ta da makoma ne a rayuwa, ko a'a, me kake tunanin zaka cimma tare da ita?
To wannan dai su ne tambayoyin da ya kamata duk in an zo shan kwanar suna cikin
Abin da ita macen za ta duba.
Abubuwan da za ta duba.
Ita macen ita ce za ta duba, domin har a lokacin da za a sha wannan kwanar linzamin yana hannunta.
Shi ba zai duba
Shi ba zai duba ba. Linzamin a hannunki yake.
To.
Idan kika yi aiki da lura, to sai ki ja linzamin ki a hankali, ki tukin ki yanda ya kamata. An kuma kika bari tukin ya subuce miki, to sai tuka ki.
To fa.
Eh. Ka san mun ɗauko magana ne a makon da ya gabata na irin abubuwan da suke faruwa wanda suna kai ga rabuwa a soyayya kai tsaye. Wanda yawanci idan aka yi soyayya aka rabu, kowace irin rabuwa ce, abin da ake fara kawowa shine yaudara.
Yaudara.
Yaudara ake ɗora wa laifi. Wanda akwai abubuwan da suke kawo rabuwa a soyayya bila adadin. Suna da yawa.
Ba yaudara Sunan su yaudara ba.
Ba kuma yaudara bace ba. Ba yaudara bace. Dalilai ne na mutuntaka na zahiri wanda ka yarda da shi, na yarda da shi, suna iya raba soyayya. Idan suka raba din, amma maimakon a kalli wannan dalilin a gyara, a kalli gaba, idan an zo sai a kiyaye, a sai a kaddara kawai wane yaudara ta yi, wance yaudara ta yi.
Wani kuma mataki ne kawai na dole, rabuwar ita ce Masalaha gare shi da ke baki ɗaya, tunda misali wanda ya je ya faɗa ne ba tare da shirin abubuwan nan da muka lissafa ba, sai kuma zuciyarsa ta makale, ke ma haka, aka zo ana ta tafiya har aka kai lokacin da ke iyayenki suna buƙatar sa aurar da ke, shi kuma ba a shirye yake da ya aure ba ta ɓangaren sana'a, ta ɓangaren abubuwa da dama.
Ita ce masalaha.
Saboda haka dole za a rabu, ba wai shi ya rabu a matsayin baya son ki ko ya yaudare ki ba, a mafitar kawai shine a rabun, saboda ke baki tsaya kin yi wancan na farko ba.
homework din naki ba Eh, baki abin da ya kamata ba a farko.
Yauwa, waɗanda su ne muke bayani a kansu, muka ce wasu matakai ne, wasu dabaru ne, wasu maudu'ai ne da ya kamata kowace mace ta kiyaye a daidai lokacin da za ta fara soyayya, ko da mako ta fara ɗin yanzu Yauwa, ta koma ta yi nazari, ta lura da su, ta kiyaye da su, kuma ta san matakin da za ta ɗauka saboda ta gina rayuwarta mai kyau, kada ta zubar da shekarunta ga samarin da ba ma yanzu suke shirin gina tasu rayuwar ta aure ba.
In ma tana cikin. Magana ta gaskiya doguwa, magana gwari-gwari, irin yadda na saba faɗa, ba ta abacha da fagaha, da manyan baki kenan irin namu na Hausa.
Abacha e
Da yawan su yaudara da take faruwa a gurin 'yan mata ka suna complain, suna korafin an yaudare su, an yaudare su, kaso mafi tsoka, mafi rinjaye, wanda ko a skeli ka dora nasu ne zai rinjaya, laifin mata ne.
Su suka ba da dama a
Su suka ba da damar da za a yaudare su.
Na'am.
Idan baki ba da dama ba, ta malam bashi da ce sai bango ya tsage.
Eh, na waje yake ganin na ciki.
Ko kadangare yake shiga makale. Idan bangon bai tsage ba, bayan da za a yi namiji duk da yake zo ke yaudare ki. Bari mu kalli waɗannan abubuwa doguwa. A makon da ya gabata akwai irin waɗancan abubuwa da muka faɗa wanda muka ce suna iya jawo arabin a soyayya. To amma idan kika ɗauki wannan matakin, kafin mu je ga masu rabawar, shin za a rabin ko ba za a rabin ba? Za ki ce an yaudare ki ko ba za ki ce an yaudare ki ba? Na farko, masanan suka ce ki tsayar da saurayi guda ɗaya tak na kirki bisa la'akari da ayyukansa da halayensa na zahiri. Bayan da suka baki shawarar cewa ki yi haƙuri da saurayi ɗaya, kuma sai suka baki sharɗa ko ƙa'idoji na tsayar da saurayin guda ɗaya. Mutumin kirki bisa baki san gaibu ba, amma bisa la'akari da halayyarsa ta zahiri da kuma irin yadda al'umma suke ba da shaida a kai shaida sa, domin shaida al'umma ita ce shaida.
Ita ce shaida.
Abu na biyu shine ki tabbata kina son sa, ko da son nan ba shi da a dai zuciyarki kin ji ta ɗarsu cewa kina son wani da ya zo miki da soyayya, kin ji zuciyarki ta yarda zaki iya rayuwa da shi.
Yayi daidai da kike so.
yayi daidai da irin tsarin
Kowanne akwai irin wanda yake so.
Ita mace, zaɓin namiji ko soyayya a gurinta a tamkar siyan kaya a kasuwa ne. Kowa an kaje akwai irin abin da yake ganin shine daidai shi. Dan me ake cewa ne, daidan wani karkataccen wani.
Karkataccen wani.
Wataƙila ka sai ka gama kwalliyarka da zuba kwamban ka je gurin wata, ita ba ka take so ba. Wata kuma sai ka je mata dan dugajin ka, ita kuma kai ne daidai da ita. To su mata Suna ɗaukar soyayya ne daidai da irin tunaninsu da irin yanayin yadda suke son namiji ya kasance musu.
Na'am.
To idan har mutumin nan ya zo ya kika ji cewa irin tsarin da kike so namiji ya kasance a rayuwa, irin wanda kike so ki rayuwa da shi yana da irin wannan ra'ayin, to sai ki so shi. Amma fa sai kin yi la'akari da wancan abun na farko.
Yawwa, sannan kuma aka ce shi ma yana son ki.
Shi ma kuma sai yana son ki.
Yawwa.
Eh, shi ma kuma in yana son naki.
Yawwa, ki lura tsau yana son ki so na gaskiya, so na zama sosai.
A nan ma wani abu ne na daban.
Yawwa, shine.
Nan ma wani darasi ne na daban ta yadda za ki gane cewa wancan san naki yake da gasken. Wanda muna nan shi ma za mu zo za mu buɗe aiki.
Yawwa, ya za ki gane masoyi na gaskiya ba?
Yadda za ki gane shi masoyanki na tsakani da Allah cewa wani fa so na yake yi, ba wani abu ne na daban na duniya ko na wani sharholiya kashi waje na ba.
Eh, wani darasi ne wannan da zai zo sai bayan sallan Allah.
Sai bayan sallah in Allah kai mu wannan zai zo. To ita wannan kwarar da muka ce za a sha anan doguwa ta wannan makon, bayan duk a kin tsayar da saurayi guda ɗayan bisa la'akari da kyakkyawan halayyarsa na kirki wanda suka bayyana a zahiri da yadda al'umma suke shaidarsa, sannan kuma kin ji zuciyarki tana son shi, shi ma kin yarda da cewa yana son ki, sannan kika yarda kika amince da shi ɗin. To abu na ukun da masanan suka zo suka yi magana akai dogo shine kai za ka karanto mana shi.
Wato abu na gaba da ake magana shine a matsayinki na mace, kada ki yarda ki daɗe da saurayi, ki shaƙu da shi sosai na tsawon wani lokaci ba tare da magana ta shiga muhimmiya tsakanin iyayenku ba.
Na'am.
Ma'ana ki gabatar da shi ga iyayenki shine mataki na uku kenan. Bayan ya zo miki ɗin, kin yarda da halayensa da ɗabi'unsa, sannan kina son shi, to duka wannan bai isar ki zauna da shi ku ta soyayya na tsawon shekara 1, shekara 2, wasu ma sai a shekara 4 bai taɓa ganin mahaifinta ba. Ita bata san gidansa ba ma. Ka gane ko? Kawai dai ta san yana zuwa wurinta. Watakila ya ce Unguwa kaza yake, kawai iyaka abin da za ta iya riƙewa kenan.
kafin ta san gidan nasu doguwa. Doguwa, kafin ta san gidan nasu, bari mu leƙa sashin talla.
Saboda mu san gidanmu kenan.
Eh, mu ma mu san gidan namu kenan. Idan ko kuma to dora mu je doguwa. Eh, dora mu je.
To wannan shine mataki na gaba, shine shan kwanar, wanda anan ake turjiya. Anan ake turjiya. Mata da yawa, mata da yawa ba sa iya gabatar da saurayinsu ga mahaifansu, ba sa iya sanar da mahaifiyarsu ma bare ta gaya wa mahaifinsu. Kawai an san tana da saurayi, ita ana kiranta ko duk Alhamis da Juma'a ko makamancin irin wannan, yana zuwa gurinta, suna samun soyayya su shaƙu, amma ba tare da wata kyakkyawar mu'amala ta shiga tsakaninsa da iyayenta ko kuma tsakanin iyayensa da iyayenta ba. Wannan shine abin da za mu tattauna, mu ji ma menene dalilin da ya sa matan ba sa iya gabatar da saurayi ga iyaye ko kuma ga na gaba da su, domin a ɗauki matakin da ya kamata wajen ganin an yi wa kowace tufka da za ta iyo biyo baya hanci.
To bari kafin ka mata hancin, bari mu leƙa sashin tallan doguwa, idan muka dawo sai mu ga yadda za a yi mai tufkan nan hanci. A dakace mu.
Ina kana wanda bajalla babbar Hausa, muna yi muku babban albishir da maraba don ƙara samun alkhairi da bunƙasar arziki daga shahararren kantin Mudassir and Brothers, wanda ya kyakkyawan tunani akan gaba na ƙara buɗe wani katafaren reshen kantinsa na Mudassir and Brothers akan titin Igbo Road, Sabon Gari, daura da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a Kanon Dabo. Hakika muna ƙara tabbatar muku ku abokan kasuwancinmu, wato 'yan kasuwa, ma'aikata, iyaye mata da 'yan mata da iyaye maza da samari da baƙinmu na jihohin Najeriya da na makwabtan ƙasashenmu. A wannan sabon reshen namu na Mudassir and Brothers da ke Igbo Road, Sabon Gari, mun tanadi duk irin nau'ikan kayayyakin da za ku buƙata don ku kanku da iyalanku da abokan arzikanku fiye da duk abin da kuka sani muna sayarwa a duniyar kasuwancin kayayyaki daidai da zamani. Domin kada a baku labari, ku kasance a sabon kantinmu na Mudassir and Brothers mai lakabin Shakundum da ke titin Igbo Road, Sabon Gari, daura da kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a Kanon Dabo, Nigeria, wanda muke budewa tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Gani ya koriji Mudassir and Brothers, wurin martaba da muke martaba abokan kasuwancinmu saboda da Allah muka dogara.
Kano ta da batun giwa ka ado gare ku ba roba ba.
Likitan masoya ga
Mustapha Mazika nema likita gana ko masoya, likita gana ko masoya, soyayya.
Likita gana kuma soya.
To barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla daidai wannan gaba inda muka ɗauko batu, ko kuma ce shi Kawu Dogo ya ɗauko batu akan wannan lamari, wanda Dogo a daidai wannan lokaci yana ganin taza zami doguwa da tsifa akan wannan batu. Kamar yadda masanan suka ce shine kada ki yarda ki daɗe da saurayi ko ki yarda ki shaƙu da shi. Akwai abubuwa da yawa a ciki. Kada ki yarda ki daɗe da saurayi ko ki shaƙu da shi, domin daɗewa tana kawo shaƙuwa a soyayya.
Daɗewa tana kawo shaƙuwa.
Tana kawo shaƙuwa a soyayya.
Gaskiya ne.
Ko kuma ki nuna masa so mai tsanani ba tare da iyayensa sun gana da iyayenki ba. In ya ki turo su, to ki rabu da shi kafin ya gama sace zuciyarki. A nan gurin masanan sai suka ba da wata shawara: aƙalla kai ke da ki wuce ko da wata 2 ne ko wata 3 da saurayi kafin, matakar kin yarda da cewa zuciyarki tana son shi, zaki iya rayuwa da shi, to kar ki bari ki wuce wata 2 ko wata 3 ba tare da kin yarda da cewar ko irin abin nan ki ce a mahaifinki yana son ganin shi, ya zo ku gaisa.
Yawwa, shi Ya zo su gaisa da baba.
Ba wai ka san idan muka kalli ɗaya ɓangaren, Doguwa, na akwai abubuwa da dama jingim da suke sa 'yan mata ba sa yarda suke saurayi gidansu, wanda da yawa daga ciki son zuciya ne irin nasu na mata. Amma mata a yi haƙuri. Abin da yake karɓaɓɓe guda ɗaya wanda zan iya hakaito shi a daidai wannan lokaci, akwai magana ta irin ɗabi'a da al'ada ta Malam Bahaushe. Idan mace ta gabatar da saurayi a gidansu a matsayin cewar ba magana ce ta in ta gabatar da shi wai shikenan an bashi ita ba. Magana ce ta an gabatar da ita domin ya sami izinin zuwa gurinta su fahimci juna.
Yawwa, a san dai ga wane yana zuwa.
A san wane yana zuwa.
Ka san akwai daraja da mutunci, ki san wa yake zuwa gurin yarki. Akwai daraja da mutunci, ka san wa yake zuwa gurin yarka. Akalla ka gan shi ido da ido, in ka gan shi a guri kaza za ka gane shi, za ku gaisa da shi. Wannan mutunci ne da daraja. Amma ka haifi ya ta shekara 17, 18, 20, ki haifi ya ki wannan ɗawainiyar gaba ɗaya, amma ki sake ta sakaka ta tafi karan kanta kawai. A zo gida a kira ta baki san waye ba, ya gama ya tafi. Kai ma a zo gida a kira ta baka san waye ba.
Akan masu yancin gama ki rufe ƙofar.
Wannan akwai nau'i na rashin mutunta a ɗanka ko 'yarki.
Akwai wani misali da nake so in kawo, Doguwa, amma in na kawo misalin watakila a manazarta za su kalle shi da idon fahimta sosai. A irin mu kuma yan abin nan za kila su kalli abin da ta fuskar ta daban. Akwai wani da na sani sosai, sani na gaske, yana da aure, sai ya tashi zai yi ƙarin aure. Da ya ga yarinyar da yake so, suka ɗan yi magana da ita, ya samu cewa ta yarda, ta ba shi dama a yi soyayya. Bai fi sati 2 ba ko sati 3 daga mara sai to shi ba yaro ba ne kawai, in dai ta yarda ta ji tana son shi, za ta iya auren shi, kawai ta gaya mahaifinta zai zo su gaisa, zai gabatar da kanshi, zai nemi soyayya. Ta ce to, a ta gaya mahaifinta, mahaifi ya tattaro abokansa aka zauna. Ya ɗauka cewa zai ga yayi, shi kuma ya turo iyayensa irin manyan mutanen na an zo. Da ya tashi kawai sai ya wanka, sa babbar riga, tafi shi kaɗai. Ya je aka buɗe mishi gida, ya shiga, yana shiga suka gaggaisa da iyaye. Sai ake ta tunanin to wannan shi ya zo shi kaɗai, sai ce suna na wani, ni ne na ga wancan nake santa, shine nace bari an zo in nemi izinin fara neman aure. Mahaifin ta ce ka gani ko, na ga muku masu auren na sun fi hankali. To an zo gurin da watakila wasu su kalli abin ta wata fuska ta daban, wasu kuma kila samari a ce ka na yau wasu kamfen ne. To amma dai ba hakan ba ne, magana ce ta gaskiya. Idan kana so, bari mu koma kawacin maganar kamar yadda na ɗauko bayani. Su kamar yadda 'yan matan suke jin tsoro, yawancin iyayenmu a Hausance gaskiya su ne suke fara ba da ƙofar da 'ya'ya suke shakkar tura samari gurinsu.
Na'am.
Dalili ko shine duk yawanci iyayenmu na Malam Bahaushe, idan ka tura, idan yarinya ta gamu da saurayi ta ji za ta iya rayuwa da shi, ta ce to bari ta tura shi da zimmar ya je gurin iyayenta, za ta iya gaya masa cewa mai ta gidansu ba barin ta zance sai an sami iyayenta tukunna nemi izini. To su iyaye yawanci suna ɗaukar wannan zuwan da saurayi zai yi sai ya gaisa ya gabatar da kanshi ya ce yana neman izinin fara nema, ai kawai inda suke mashi izinin cewa ya fara zuwa, to kamar kawai an ba shi yarinyar ne.
Na'am.
To yawanci 'yan mata abin da suke gudu kenan. Saboda haka za a zo gabar da ba ma za su fara ba, domin idan aka irin wannan za a zo gabar da kila a samu damuwa a soyayyar.
Saboda haka ba ma za su fara
Kila daga baya ta gano wasu halayyarsa wadda bai kamata a ce ta yi rayuwa da shi ba, wadda illa ce idan iyayen suka gane cewa akwai wannan halayyar, su da kansu za su raba shi da ita. Amma saboda ya zo sun nuna cewa ai kawai ya nema, su a zuciyarsu ai kawai sun bashi ne, kila saboda wasu dalilai. Saboda haka yarinya sai ta zo tana neman mafita, maimakon a bar abin a lokacin da in suka samu jituwa da yarinyar, su iyayen su za su dinga tuntuɓar yarinyar: ya kuke ciki da wani? Ya kuke ciki da wani?
Ya rayuwar Kina da matsala da shi ko baki da matsala da shi?
Ya rayuwar ku take ciki da wani? Tun da daman ai ba cewa kuka yi kun bashi ba, a al'adance, a bisa ga abin da yake ya zama karɓaɓɓe, bai kamata dan an zo neman izinin neman auren yarka ba kawai in ka ba da izini shikenan daga nan ka kulle ƙofa kawai, ko ta mutu ko ta rayu kawai ai
Wannan dai kamar yadda muka faɗa shine mutuncinka shine kasancewa wane yana zuwa gurin yarka.
Idan aka Shine.
Shine. Sanar da kai aka yi, ni wane.
Sannan kai ma da ka zo da gaske, a akalla wannan ya baka wata dama. Ba kuma wannan damar da aka baka wai na ka je ka iyayenta magana su baka dama ka nemi soyayyarta, tana nufin kuma shikenan ka ɗauki kishin duniya ka ɗora, idan wani ma ya je nemi wannan irin dama ka ce wai ba za a bashi dama ba, kawai kai an baka ita, ai ba kowa sai kai. Ba haka ba ne, dama ce aka baka, bakin ka sai ya ƙwace ka.
Yau kawai an san da kai ne a matsayin ɗan takara.
An san da kai ɗan takara ne kai.
Yauwa, ka san mun yi bayanin 'yan takara.
Kuma iyaye ku gane cewa wanda fa ya zo ya ce yana son a yarku, yana so ku bashi izinin fara neman aure ko fara izinin ya je su fuskanci juna, ba fa yana nufin dan kun bashi izini cewa ba shikenan fa wai kun danka ta kun bashi ba ne. Ba wani wanda zai zo komai rashin illarsa shikenan yarku da abin da ta gaya muku akan shi kawai shikenan sai ku kawo da kai, ai tunda ya muku wannan mutuncin a farko to fa shikenan ku.
Yawwa, shi a lokacin ku ɗauke shi kawai a matsayin mai neman a tsaye da shi takara.
Yawwa.
Yawwa, ba faɗan takarar ba. Mai nema ne. Kaga wannan zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo, amma sai an tantance. Kaga wane ne ya dace, wane ne ya kamata a yi tafiyar da shi, wane ne yake da mutunci fiye da wancan, wane ne yake da daraja fiye da wancan, wane ne yake da kima fiye da wancan, wane ne yake da kyau fiye da wancan, wane ne komai a duba a tantance a ga rayuwa ta mutuntaka ta yarinya. Mutuncin yarinya za a duba, ba mutuncin wani dan abu da zai zo ya gitta ba. Ya rayuwarta za ta kasance, shi ya kamata a duba. Saboda haka in wannan ya zo, a'a mun ji kana zuwa gurinta, amma ka je ku daidaita.
Kawai shine magana.
Shikenan.
Ba ruwanku da magana wai na san iyayensa, na san wani.
Ita za ta ba mu amsa cewa ta gamsu da kai.
Ita ce.
Shikenan.
Ita ce mai ba da amsa cewa Ita wata zauna da shi.
Ita za ta zauna da shi. Yawwa, in ba ta ji daɗin soyayyar ku ba da yadda kake mu'amalar sai ta ce umma wana ina yawan samun matsala da shi.
Ko zuciyarta ba ta gamsu da shi ba. Kawai.
Sai a bata shawara, sai a ji me dalili, in na gyarawa ne a gyara, in ba zai gyaru ba a rabu da shi.
Gyara. An ba zai gyaru ba, A mafi sauƙi ma da ka zo ka ce kana so ka ce ba a san ka ma janye jikinka.
Shikenan, salin alin.
Salin alin. Ba wai ka zo kamar yadda Cingam manne.
Cingam. Manne.
Dan mannau. Ka zo kamar ne kai kawai so da ka ganta ai bajo bajo yarinya ta iya kwalliya kawai shikenan kai idan ka ya rufe, ko a mutu ko a rayu kawai kana rawar jiki. Kila ka je gurin iyayenta an ce to ka je ka nemi soyayyarta, domin abu na hankali shine za ce ka je ka nemi soyayyarta, ba wai ka je an baka ba, a ka je To an yadda ka je ka nemi soyayyarta, domin ita ce za ta yi auren, ba su za su zauna da ta ba su iyayen.
A, ka nema dai.
Ba wani wanda zai zauna mata gidan aure in ba ita ba. Saboda haka kake yadda ma wata ta miki zaɓi in dai ba iyayenki ba. Ki je ka je ka nemi soyayyarta, ku kuma iyaye ku gane ku za ku yi kulin zami da ita saurayin. Akalla ku ba su irin wata 2 nan, wata 3, duk bayan wata sai ku dan dinga tuntuɓar ta a hikimance ita uwar, ya kuke ciki da wani, a mutunci, a cikin darajawa. Ita yarinyar za ta fito miki da in tana da damuwa da shi ko ba ta son shi ko tana jin wani abu, a lokacin za ta iya gaya miki. Idan ba za ta iya gaya miki ba, akalla a samu wata a dangi wadda yarinyar ba ta da irin shamaki da ita haka na kunya sosai, wadda za ta iya faɗa mata cikinta, sai a kira ta, ya kuke ciki da wani kuwa?
Ko yaya ta ce.
Akalla ku iyaye ku za ku zama kuna da linzami a hannunku. In ta tafi koda wata 2 ne, wata 3, duk sakamakon da ta baku a wannan wata 3 to zai iya seta ku akan yiwuwar ci gaba da kasancewa har ta kai ga magana aure ko ku a haƙura a raba su. Wani kuma shi ma ya kawo jiki.
To likita, wannan dalili kenan wanda yake kama da a ce akwai madogara a cikinsa fiye da shubhar da ke cikinsa. Ka gane ko ga su 'yan matan kenan. Amma a hannu guda kuma akwai dalilai na son rai, akwai dalilai na son zuciya, akwai dalilai na buri na rayuwa da yake sawa macen ko kuma 'yan mata ba sa iya gabatar da saurayinsu ga iyayensu.
Wanda shi ya fi yawa.
Misali, lokacin da dogo ya je ta gan shi ya yi A daidai wannan lokacin, amma kuma tana hangen sama da shi, saboda haka ba za ta gabatar da shi ba, ko da a ce yana son ta tsananin so, ya damu da ita, yana kulawa da ita, yana da wancan mutunci na farko da aka faɗa, da darajarsa da kimarsa da shaidar da aka yi masa cewa mutum ne na kirki, mutum ne na gari.
Kuma da gasken auren ta zai yi.
A'a, ba za ta gabatar da shi ba, saboda idan ta gabatar da shi, ita a gurinta tana kallon cewa ta kulle ƙofar da za ta je ta sake gabatar da wani idan ya zo.
Ta kulle ƙofa, ta kulle kanta.
Ka gane ko? Misali ta kai ni, ta gabatar da ni, to ya za ta kai Kamalu ta gabatar da shi? Ka gane ko? To mu ɗauka ma a ce ta samu fuskar da za ta kai ka ta gabatar da kai, to kuma nan gaba sai ta ƙara ganin wanda ya fi ka. Ka gane ko? To ga matan da suke da kwaɗayin abun hannun mutum, ko kuma suke da burin su rayu a irin gidan wane ko irin gidan wance ko irin ƙawar wace ko irin ƙawar saurayin littafi, namijin littafi, Yauwa, za ta yi amfani da namijin da yake hannunta yanzu.
Irin wanda ake karanta a littafi. Namijin fim.
Ka gane ko? A matsayin standby, an aje shi ana mu'amala da shi. Idan wani ya zo wanda ya fi shi, za a sake shi a ɗauki wani. Ka gane ko?
Kafin ta farga sai ga ta tara samari.
Sai ta tara samari.
Kuma kowa da buƙatar shakanta.
Yauwa, saboda ba za ta iya tura kowanne daga cikinsu ba, saboda sai lokaci ya ƙware mata final, ko kuma ta samu wanda take so tukunna. Watakila kuma duk samarin a ciki akwai nagari sun zo, akwai yan kama tasha sun zo, to duk kowa ya gaji, kowa ma ya gaji, da nagarin da ɗan kama tashan duk sun tafi.
Su suka fi yawa ma, a yi haƙuri.
To a lokacin kuma da na sanin da ake ji miki tsoro shine sai ki zo ke kuma a lokacin aure kike buƙata. Kawai namiji kike so kowane iri ne.
A lokacin kuma zamanin ki ya wuce. Kawai auren ake buƙata.
Kawai aure ake so, kawai namiji sunan shi namiji a wannan lokacin kenan.
Bayan an gane an riga an gane shayi ruwa ne.
Yauwa, mata suna shiga wata kwana, wata 'yar ƙarama ce, ba ka juya nan ba, za ka juya nan ba. Ka gane ko? Wannan sunanta namiji, sunan shi namiji. Ki samu namiji kawai ki aure.
Ki samu namiji kawai ki hubu da shi.
Eh, ki wuf da shi. In ka ji ana wannan, to an shiga matsala, wa iyazu billahi. Saboda haka waɗannan abubuwan na farko shine sai kin yarda cewa duk da dai na ga yana cikin ajujuwa da aka lissafa yana can gaba, sai kin yarda cewa namiji duk wanda ya zo gurin ki, in dai kin gamsu da cewa mutumin kirkin ne kamar yadda aka lissafa, nagari ne, ya samu shaida bincikenki, ya samu shaida cewa mutumin kirki ne da kamalarsa da addininsa da komai, sannan yana son ki so na gaskiya, so na aure.
Kuma kin ji kina son shi.
To abin da zaki shine ki haƙura da dukkanin wani abubuwa na duniya da ruɗin duniya in dai yana da sana'a. In dai yana da sana'a, to ki haƙura ki gabatar da shi ga iyayenki, sannan kuma ki rinka addu'a, ki yadda cewa arziki na Allah ne. So da yawa maza da yawa sai sun yi aure suke samun arziki. Wannan wani al'amari ne da yawanci maza sun sani.
Ya su ma matan sun sani.
Yauwa, zai wuya ka ga namiji in dai ba gado aka bar mishi ba, ko kuma iyayensa ne suka tara dukiya, shi dai dukiyar kan shi, dukiya ta kan shi, mafi yawanci ba ka ga matashi ɗan shekara 30 ba ko 20 da wani abu ka gan shi da wata dukiya gingimemiya, sai dai in riko aka ba shi na iyayen shi ko na wani.
Ya zo yake fataka. Ko 20 da wani abu.
Saboda haka mutum yana tafiya ne damammakin shi suna buɗewa. To yawanci mata ba sa lura da wannan, sai ready made ɗin da ake buƙata. Kuma inda kuskuren ma yake, wasu matan da suke buƙatar ready made ɗin sai su ce ba sa son mai mata, kuma wanda baki isa ba, baki isa ba.
Mai mata, eh.
A samari yawanci ba a samu.
Iya fa kawu yana buɗe, iya fa kawu yana buɗe aiki.
A samari yawanci ba a samu wanda ya cika gida, mota, kaza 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 kaza, duk abin da ke so a samari yawanci ba a samu.
Ready made dai. To bari in gaya mata wani abu.
Sai dai matsakaitan masu gida mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, wannan sai ki haƙura da shi.
Dogo, bari in gaya mata wani abu. Dogo, bari in gaya mata wani abu. Duk wanda take son namiji ready made wanda yake da irin wannan abubuwan da ka lissafa.
Na'am.
To fa ki sani yanda kike son namiji ready made, shi ma fa mace yake so ready made. Ba zai yadda ya auro wadda take gidan irin mu ba, wadda zai je auro ta ya zama komai nata na rayuwa 100% shine yake ɗaukan nauyi.
Yauwa, da shi da gidansa ma gaba ɗaya.
Shi ma shi ma so yake ya samu wadda ta fito daga gidan da suke suma ready made ne. Kenan yanda yake da nan da ƙarfi a tare da shi, yana da kuɗi, yana da rufin asiri, to fa so yake shi ma ya auro wadda take da gidansa suna da kuɗi, gidansa sun fi ƙarfin komai. In ta zo
Aƙalla za a tallafa mishi ta wani gurin, ko wata dama ce ta kasuwanci ko ta aiki ko ta shigo da kaya ko ta fitar da kaya.
yawa za a haɗa rufa juna asiri.
Yauwa.
Amma in kina yan gidan irin namu, ki dinga tunanin sai kin aure irin wancan tsarin, to fa za su ci gaba da zuwa gunki suna ba ki kuɗi Suna yin soyayya kawai.
Eh.
Eh, an dai gane ai.
An gane.
An gane. Masu sauraron mu, bari mu dan shakata kaɗan da waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Kalmar Su. Idan muka dawo, insha Allah za mu ba ku dama ku fara shigowa cikin wannan shiri akan lambobin da aka san mu duka diya. Akwai lamba ta maza da suke kiran makan 07044440947, wato 07044440947. Akwai kuma lamba ta mata, wato 09098993131, wato 0909998993131. Akwai kuma lamba ta turo mana da rubutaccen sako akan lambar waya 07015038751, wato 07015038751. Za ku iya tura mana da sakonninku akan dandalinmu na sadarwa baki ɗaya wanda muke amfani da shi. Insha Allahu za mu karanto muku sakonninku a daidai lokaci yayin da za mu ba ku dama ku shigo cikin wannan shiri na Likitan Masoya daidai wannan gaba domin ba da gudunmuwarku akan lambobin da muka lissafo tun da farko. Ina ganin bari kai tsaye mu fara da wannan doguwar mu ji da muke tare a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Alhamdulillah, kamar barkan kai.
Barka da muke tare.
Wani agi agi an ba.
To a yagi an ba wala aba a yagi ambassador, layin naka yayi mana tutsu, da fatan zaka sake laliban mu. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai.
To man Kamal, barka da aiki.
Barka dai, kai ma ka taba zuwa ka nemi izini?
Yawa, sunana Kamis Ahmad Dakata.
Malam Kamis, na fara da tambaya baka ji ni ba. Dan dakata.
Na'am.
Dan dakata ka ji wata tambaya.
Da ina jin kaman Kamal.
Ka taba zuwa neman izini?
Na taba zuwa.
Neman izini kafin ka fara zuwa zance?
Gaskiya man Kamal ban taba yi ba.
To me yasa?
'Yan matan ka nawa?
A'a ba, ai ni mace ɗaya ce, ita kaɗai nake kula kuma ita zan aura insha
Za ka
Za ka aure ta, wani mataki ka bi?
A'a, bari mu ji. Za ka iya faɗa sunanta yanzu a rediyo a ji?
Na taɓa.
Za ka iya faɗa sunanta yanzu a ji a rediyo? Ita wannan ita kaɗai ɗin.
In iya furta me?
Sunanta.
Sunanta yanzu.
Gaskiya ba zan iya faɗa sunanta ba.
Ka ga ba ɗaya ba ce ba, mun taka ma burki.
Malam Kamis, me yake me za ka bada gudunmuwarka?
To gudunmuwa ta gaskiya dai wannan batutuwa yau da duk kuka tattauna na gamsu 100%. Sannan kullum ina tare da wannan shirin, layi ne yake mun hayaki bana samun shigowa. Sai fatan mu Allah ya sa abin da kuke faɗa da kai har antin masoya mu na amfani da shi. Sunana Kamis Ahmad Dakata.
To muna godiya. Idan za mu ci gaba da duk wanda ya kira mutum biye shi, kowa zai ce maka ɗaya ce, macen ma za ta ce maka saurayin ta ɗaya ne, amma in ka ce a faɗi sunan shi a cikin mutum 10 zai wahala mutum biyu ya gaya maka sunan, saboda idan ka ce ɗayan nan ce, to kowace ta ɗauka da ita ake.
Eh, shikenan. Wayan kenan.
Mun gano ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da asuba.
Yawa, an tashi lafiya.
Lafiya lau, da muke tare?
Sunana Salisu Gwammaja Tsami Layi.
To malam
Tsami Layi, da fatan dai ba za ka yi tsami a al'amuran soyayyarka ba.
Wallahi dai gaskiya dai kan muna kan nasara.
Ana ɗan tsamantawa?
Eh gaskiya, musamman ba da gudunmawar wannan shirye-shiryen naku ba.
To tambaya mai sauƙi.
Eh.
Kana soyayya ko?
Eh tabbas ina yi gaskiya dai kan.
Ka taɓa turawa ko kuma ka taɓa zuwa da kanka neman izini?
Eh ƙwarai dai kan.
To budurwarka nawa?
Budurwa ta ɗaya.
Za ka iya faɗan sunanta?
Eh zan iya faɗa gaskiya tunda bilhaki nake son.
To sunanta?
Sunanta Aisha Umaira.
To gaskiya ka ci gari. A menene gudunmawarka a wannan maudu'i da muka tattauna?
To ai ya san baɗi ya ajiye wayar tasa. Bari mu karanto saƙonni daga dandalinmu na WhatsApp Doguwa. Wannan ya ce assalamu alaikum likita da Uncle Doguwa, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya abin da kuke faɗi haka yake, amma ni tsokaci na shine wajen ka je ka tambayo neman izini, amma a ɓangaren uban wani zai iya ganin rashin kunya ne. Amma wani ƙarin bayani ya kamata mutane su lura da shi wato shin Wato shin turawa mutum ya kamata ya yi ko ya je da kansa? Ku tashi lafiya daga Shawai Optimist shine turo da wannan sako.
Wato bari na ɗan ƙara bayani a wannan saƙon nasa. Mataki na farko, ba laifi ka je da kanka ka samu mahaifinta kai ba tare da ka tura iyayenka ba a mataki na farko
A duk lokacin da ka tura iyaye ana magana tana fin matsayin kai ka je da kanka.
Yawwa, amma dai matakin farko shine ka je ka samu iyaye mahaifinta, zai ga ka girmama shi, ka mutunta shi, kuma zai ɗauke ka a natsatsen mutum mai hankali.
Kwarai da gaske.
Wanda mataki na gaba kuma idan kun fahimci juna din shine sai da iyaye.
a tura iyaye Wannan daga yan ya ce salamu alaikum likita da doguwa, ina muku fatan alkhairi. A yau dai kusan shirin ya fi karkata akan mata. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji, da fatan za ku tashi lafiya daga Muhammad Polite, shi ma dai daga dandalinmu na WhatsApp kenan. Ina ganin bari mu karanta sako ɗaya daga nan mu tafi ga wayan mu. Wannan ya ce salamu alaikum likita da dogo, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya shiri yayi daɗi sosai, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Muhammad S Umar a ZKY. Salamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Ita masu da kai da doguwa, ina muku fatan alkhairi.
Na'am, da muke tare da gurguje.
Da suna na Shamsu Baba Ranki shekara da ƙungiyar Aminan Juna ta jihar Kano.
To ga doguwa, ina ga ko zai maka yan tambayoyi?
Ina jin sa.
Ka taɓa turawa?
To alhamdulillah.
Ko ka je da kanka ka gabatar da kanka a wajen mahaifinta kafin soyayya ku ta tsayi?
Ni da gaskiya dai akwai da dai mahaifinta ya sani, domin na sha ma zama mai interview da shi. Ma yake cewa ma na zama idan sa ko ban aure ma yarinya ba.
Na'am.
Amma lalace shi kan samu rabu da ita, amma wallahi har yanzu ina da na sani wallahi.
Na rabuwa da ita.
Na rabuwa da ita?
Wallahi Allah kawai saboda karamci da mahaifinta mai inda na tuna abin wallahi yana damuna a zuciyata ƙwarai da gaske wallahi.
To bari mu ƙyale ka haka, me gudunmawarka a cikin wannan shirin?
To alhamdulillah gaskiya hakan yana faruwa, amma da gaskiya akwai wata budurwa da nace ta haɗa da mahaifin da nake cewa wai a'a kawai idan dinga zuwa da magariba, nace ai ya kamata a ce ya sani, kin ga in ya sani kin ga ya san da zamana wallahi na yi.
To kuma ka ci gaba da biya mata ko kuma ka ƙara gaba?
A'a ba tun yaushe na ƙara taya ta mai, ai na yi gaba ma na rabu da ita.
To Allah ya sauke, muna godiya matuƙa.
Ta gaskiya ba ita na da wani saurayi ne.
To muna godiya matuƙa Babaranki.
Shamsu Babarki saka daga Aminan Juna, fita shi lafiya.
To muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa taka daidai wannan lokaci. A dogo yana ganin bari mu karanto sakonnin da suke a hannunmu a daidai wannan lokaci. Wannan ce daga Abba Jahin, salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Tabbas ni ma hakan ta faru a kaina akan abokina, yana so zai aure yana so zai aure ta, ta yadda ya tura gidansu, kuma wallahi ba wai son sa ne ba ta yi ba, daga ƙarshe kawai ya haƙura. To dai Abba Jahin, rubutun naka ne kaya shi irin na 'yan gayu, ni kuma ba ɗan gayu ba ne.
To wannan ya ce muna farin ciki da wannan shiri kuma yana amfanar da mu, sako daga Abban Minat a Darma. Sai wannan to kira ne yake shigowa.
To bari kafin kiran ya katse bari mu karanto wannan saƙon. Yace salamu alaikum, gaisuwa da fatan alkhairi ga likita da doguwa, ina muku fatan alkhairi. Gaskiya ba karamar shawara kuke bawa 'yan mata ba game da samarin su, kuma yadda wato da kuma yadda ya dace su fara soyayya da kuma irin namijin da ya kamata a ce mata mace ta kula a matsayin wanda za ta yi rayuwa da shi. Da haka nake ba da ni mata shawara ga duk wata budurwa da ba ta taɓa sauraron shirin. Muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa taka, a Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma ta ce salamu alaikum, gaskiya kun ɗauko maudu'i mai kyau, don wallahi idan na haɗu da saurayi ba na sauraron sa sai ya zo gun mahaifina, kuma zan faɗa a gida. Allah ya sa mu gyara, amin. Daga Sadiya ya Haya Kurna layin Modi. To muna godiya matuƙa. Kai ma sarki mai jura saƙon naka da yi ba zai ƙarasu ba ne. Akwai saƙonni ne kuma ɗaga waya.
A ɗaga sun ƙi bari a karanta saƙonnin da suke shigowa a cikin
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam.
To Kamal da Dogo, barkan ku da wannan.
An barka dai, a gurguje lokaci ya riga ya fara san baɗe mana.
Sai aka daga unguwar Rijiyar Lemo.
To malam Abba, na gudun baka.
To babu shakka Kamal mun ji batu, kuma musamman dangane da batun tura gaskiya yawanci zaka ga matan ne idan kai musu magana za ka ce yawanci zaka ga su ringa fasar da magana, don gaskiya ni na akwai wadda muka yi haka da ita. Har yanzu ba ta ƙara yi min maganar ba, ni kuma ban ƙara tuna mata ba. Sani ba dai ko mantawa. Amma dai gaskiya yawanci za ka ga gaskiya an fi samun matsala gaskiya daga wajen matan.
Da fatan za ka
To muna godiya matuƙa Malam Abba da wannan gudunmawa taka. Dogo, yana ga lokaci fa ya riga ya su kwani.
Abin da ban ji daɗi ba dai shine kwana biyu kamar mata ba sa neman layin namu ne ko ya aka yi, kuma daidai lokacin da maudu'i ne da ya kamata su tsokaci su ƙarin bayani akan shi, sabanin mazan da suke yawan shigowa.
Sannan zan yi ɗan yi wani ɗan jan hankali cikin saƙon biyu ga su iyaye. Do Allah do annabi, iyaye ku buɗe, ku cire waccan aƙida ta idan saurayi ya zo ya tambaya neman izinin fara neman soyayya yarku, ku ɗauke shi a matsayin cewa ko a mutu ko a raye ko shi za ta aura saboda ya zo ya nemi wannan izinin. Ku ba ta damar ta ita ma a matsayin ta na ya mace, ku dinga tuntuɓar ta, ku ji shin ta ya karɓi tana son shi ko ba ta son shi, domin ita za ta zaman aurenta, ba wani ne zai zauna mata ba. Idan kuka tirsasa ta aure shi don ya nemi izini kuma ba ta son shi, to fa matsalar ta tashi dawowa kanku za ta dawo, ba kan shi shi wancan ba. Wannan wani abu ne wanda idan iyaye suka buɗe wannan ƙofar ta za su dinga ba 'ya'yansu dama, Za ta rage matsalolin da za a dinga yaudarar 'ya'yansu, domin duk wanda ya zo 'ya'yan za su kawo shi gida, sun tabbatar da cewa a gidan za a yi masa abin da yake shine daidai da su.
za ta rage matsaloli.
Amma in dai suna jin tsoron suka kawo mutum gida za a makale a ce dole sai shi za a aura, to fa ba su dinga kawo a gida ba. Fatan za mu gyara baki ɗaya. Lokaci ya riga ya cin mana. Malam Dogo ya sallama da jama'a a karo na
biyu. Saurare, da fatan za a kasance da mu a kwanakin sallah kenan za a ce dan sati mai zuwa, yanzu muna cikin
shagulgulan sallah. To a madadin ita Shamsiya Abdullahi Nefa da ta yi tattaki yau,
suna na Kamal kwana biyu ba lafiya, Allah ya tashi kafaɗu ya ƙara mata lafiya.
Amin ya Allah. Suna na Kamal Umar Kurna da na jagoranci gabatarwa da shi Abdullahi Sandoguwa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, sai wani mako idan Allah ya kai mu.